To kamar yadda kuke gani, idan ya kawo ka wannan guri, sai ka zo ka danna wannan alama da ka gani kamar plus a ƙasan nan wajen. To wajen za ka danna. Idan ka danna, zai kawo ka haka, sai ka danna wannan guri. Idan ka danna wannan guri, zai gwada maka wajen da za ka shiga. Za ka shiga wannan waje da aka rubuta attach file, gashi nan. Idan ka shiga, zai baka dama wani irin hoto kake so za ka ɗaura a cikin Gmail ɗin ko kuma bidiyo. Sa'an nan idan kuma ma a cikin gallery yake, za ka iya danna ga madanna guda uku a wannan guri, za ka iya dannawa, zai baka dama ka shiga duk inda hoton naka yake ko bidiyon. Idan ka shiga. Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan bidiyo, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kuma wannan bidiyo shine zai gwada mana yadda za ka ɗaura hotonka ko kuma bidiyo naka na cikin wayanka a cikin Gmail. Kasancewan sau da yawa wayan mu sukan buƙaci restarting ko kuma wayan ta samu matsala, Allah ya sauwaƙe. To ya zama kuma akwai document ɗinka, hoto ko bidiyo wanda yana da matuƙar muhimmanci a gare ka wanda kake so. To kuma idan wayan ta samu matsala, ba yadda za ka yi ka samu wannan hoto ko kuma bidiyo, ko kuma idan ka rasa wayan. To wannan bidiyon dai zai gwada mana yadda za ka maida bidiyon ka ko kuma hotonka cikin Gmail ta yadda duk daren daɗewa ba za su ɓace ba. Duk lokacin da ka buƙace su, za ka same su a cikin Gmail ɗinka. Idan ka so ma, za ka sauke su a cikin wayan naka. To ɗan uwa, domin ganin wannan tsari, sai ku biyo mu daga cikin wannan bidiyo daga farkon sa har ƙarshe, sai mu ga wannan tsari. Kafin nan, muna da buƙata ka danna ma wannan bidiyo like, sa'annan ka danna subscribe ma wannan channel idan baka riga da ka danna ba, sa'annan ku yi share ma sauran 'yan uwa domin su ma su amfana. To bari mu je mu fara bidiyon. To ɗan uwa, abu na farko da ake da buƙata, za ka je ka shiga cikin Gmail ɗinka. Kamar yadda kuke gani, misali ga Gmail ɗina. Idan na shiga, ga wani alama na madanna guda, wani plus a wannan guri, za ka danna shi. Idan ka danna shi, zai kawo ka kamar haka. Idan ya kawo ka a nan sama, ga wani waje, wani madanna a nan wajen, za ka danna shi. Misali idan ka danna shi, ga wajen da aka rubuta attach file, sai ka shiga wajen. Idan ka shiga, zai kawo ka wajen hotunan ka haka kamar yadda kuke gani. Sai ka zaɓi hoton da kake so za ka ajiye shi ko kuma ka yi marking. To misali ga wani hoto na abokina, idan na danna kansa misali haka, zai kawo ni kamar haka. To wannan waje da aka rubuta subject, wajen da aka rubuta sunan folder da kake so. Misali yanzu bari in rubuta my own. Na rubuta my own misali. To idan ka rubuta, shikenan. Idan ka yi back dai saving. Idan to kana yin back, shikenan yayi saving. To idan kuma kana so ka samo wannan hoto, ya da a yi ka samo shi? To ga wani madanna a wannan guri ta nan gefe, a gefen hagu, wasu madanna guda uku. Idan ka danna shi, sai ka nemi wajen da aka rubuta drive. Ga drive nan a nan. Idan ka shiga drive, to kana shiga drive, ga abin da ka rubuta my own. Kana shiga, za ka kalla shi wannan hoton naka da ka dawo da shi a kan Gmail ɗinka. Kun gani? To wannan shine dai tsarin da za ka bi ta cikin Gmail.
Sa'an nan kuma idan ka so, za ka sake ƙara wani hoto a cikin shi wannan folder da ka sa ajiye wannan hoto. Za ka danna wannan madanna, ga wani alama kamar pencil, wajen da ka danna. Idan ka danna, zai kawo ka haka. Yauwa, zai kawo ka nan. Sa'an nan sai ka sake danna wannan madanna a saman nan. Idan ka danna, zai kawo ka wajen attach file. Sai ka shiga attach file, zai kawo ka wajen hotunan naka, gasu nan. Sa'an nan duk wanda kake so, sai ka sake clicking a kansa. Misali wannan, idan ka danna, shikenan, shi ma ya dawo. Ka ga sun zama guda biyu. To wannan dai shine wannan yadda za ka yi wannan kenan.
Idan kuma ta kan gallery ne yake, misali bari mu nemi gallery mu sai mu shiga ku gani. Idan muka shiga, misali ga wasu hotuna, misali ga wani abokina.
To idan da ka mai da hotonsa ko kuma kana so ka mai da hotunan da yawa a wata wayan, ba ta ko da kayan marking zai gwada maka ba zai tafi da yawa ba, sai dai biyu zuwa uku ko kuma da ɗaiɗai. To yanzu misali wannan hoton muna so da mu mai da shi kan Gmail, sai mu danna share. Idan muka danna share, za mu nemi inda aka Gmail ɗinmu yake a nan wajen, gashi nan kamar yadda muka gani, sai mu je mu shiga. Idan muna shiga, zai ajiye mana shi a cikin Gmail, sai mu rubuta sunan folder da muke so. Idan ma kuma ba mu so mu rubuta sunan folder, a wannan wajen da aka rubuta subject kenan, gashi nan. Idan ma ba mu so mu rubuta sunan folder, shikenan, muna yin back, shikenan zai yi saving da kansa. Yanzu bari mu yi back ku gani. Muna yin back, gashi nan ya rubuta yi saving. To sai mu danna wannan madanna guda uku, sai mu nemi wajen da aka rubuta drive. To gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan shine inda hoton namu yake. Bari mu shiga ku gani. Muna shiga, ga hoton namu. To idan ka so zaka ka siya wata waya wanda ka ɗaura Gmail ɗinka a kai, already dama hoton suna kai. Kana danna wannan madanna, gashi nan a wannan guri, zai sauka kan wayan naka. Kana shiga cikin gallery, zaka samu wannan hoton naka ko kuma bidiyon kan da ka ajiye. Wannan shine ƙarshen bidiyon. Da fatan wannan bidiyo, 'yan uwa, ya burge ku. Muna sake tunasar da ku da ku danna ma wannan bidiyo like, sa'annan ku share ma sauran 'yan uwa, ku danna kuma ma wannan channel subscribe idan ba ku riga kun danna ba. Mun gode. A nan kuma muke sallama da ku irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.